Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu yi dubi ne a game da wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayo na ɗaya daga cikin ire-iren adabin zamani, wato rubutaccen adabi. Na farko mun yi magana a kan rubutattun waƙoƙin Hausa, yau kuma za mu yi magana a kan rubutattun wasannin kwaikwayo. Idan za mu iya tunawa darasin da ya gabata mun yi magana a game da tahamisi da kuma tarbi'i, inda muka ce tahamisi ƙari ne da ake wa baiti daga layi uku zuwa layi huɗu ko daga layi biyu zuwa layi huɗu. Tahamisi kuma ƙari ne da ake yi wa baiti daga layi uku zuwa biyar ko daga layi huɗu zuwa biyar. Tambayar da zan yi a nan ita ce, idan aka wa waƙa mai ƙwar biyar ragin ɗai-ɗai, za a iya kiran wannan tarbi'i ko ba za a iya ba? Ina jiran amsa daga gare ku. Dangane da rubutattun wasan kwaikwayo, ya kamata mu fara sanin me ake nufi da wasan kwaikwayo. Idan aka ce wasa dai kowa ya sani, yin abu da niyyar cewa ko da manufar cewa ba da gaske aka yi ba, a aiwatar da abu ba da gaske ba. Kamar yadda muka sani, wasa na nufin wani abun da ba da gaske ne ba. Kwaikwayo kuma yin wani abu tamkar yadda wani yake yi ko yadda wata take yi ko kuma yadda wasu suke yi. Kenan a dunƙule kai tsaye za mu iya cewa wasan kwaikwayo na nufin wani shiri ne da aka tsara sannan aka gudanar ko kuma za a gudanar ko kuma ake gudanarwa wanda ba da gaske ne hakan ya faru ba, domin nuni ga ɗabi'a ko halayya na wani ko na wata ko kuma na wasu. Akan iya ɗaukan ɗabi'un wata al'umma sukutum a shirya, a tsara, a aiwatar domin nuni ga ɗabi'un wasu, domin ya zama abun koyi ko kuma abun gujewa, wato abun ƙauracewa ga inda aka ci karo da wata ɗabi'a mummuna. Wasan kwaikwayo yana ɗauke da ɗabi'u masu kyau da kuma ɗabi'u marasa kyau, ta yadda daga ƙarshe duk waɗanda aka same su ke gudanar da ɗabi'u masu kyau, daga ƙarshe za a ga yadda rayuwarsu za ta kasance ta zo ga makoma mai kyau. Masu kuma gudanar da miyagu ko munanan ɗabi'u a cikin wasan kwaikwayon, daga ƙarshe za a ga mummunar sakamako ta faru gare su. Hakan zai zama izina, zai zama ishara ga al'umma domin su kasance sun yi zaɓin abin da ya fi alheri a gare su kamar yadda suka gani ya faru ga waɗanda suka aiwatar da wannan wasa na kwaikwayo. A nan zan dakata cikin wannan shirin, naku Yakubu Muhammad Harun.